Hukumar JAMB mai shirya jarabawar neman shiga manyan makarantun gaba da sakandare a Najeriya ta sanar da sakin sakamakon jarabawar da ɗalibai suka zana a bana. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Dr. Fabian Benjamin ya fitar a ranar Lahadi a Abuja, babban birnin tarayya, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Farfesa Ishaq Oloyede na shirin ganawa da manema labarai a Abuja a yau Litinin don fitar da sakamakon da kuma abubuwan da suka danganci hakan, kamar yadda sanarwar da aka raba wa manema labarai a babban birnin tarayya Abuja. Duk da haka, akwai alamun cewa sakamakon da za a fitar a yau Litinin ya kasance na ɗalibai da suka zana UTME ne a cikin 'yan kwanakin nan na farko, yayin da wasu za a fitar da su bayan an kammala. Tun da farko dai hukumar ta fayyace cewa an yanke shawarar jinkirta fitar da sakamakon na 'yan kwanaki ne domin a ba da isasshen lokaci domin yin nazari sosai. A cewar hukumar jarabawar, an ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da gaskiya da ingancin sakamakon da aka samu, tare da tabbatar da cewa babu shakka ko rashin tabbas. A cikin makon da ya gabata, sama da ɗalibai miliyan 1.9 ne suka yi rajista don jarabawar.